Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu sauraro, barkanmu da sake jimirin kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 22 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki. A yanzu haka dai a cikin wannan lokaci muna ɗauke da bayani a game da mutuwar shugaban ƙasa Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran, da kuma makomar siyasar ƙasar Iran ɗin bayan mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi, inda a yau dai Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, ya yi mana wani fashin baki inda ya zaƙulo mana wasu bayanai daki-daki, dalla-dalla, musamman ma akan zarge-zarge da ake yi akan rasuwar Ibrahim Ra'isin da ma makomar siyasar ƙasar Iran ɗin da ake tunanin ta taɓarɓare ta ƙare. Wannan lamari dai san ba haka yake ba. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken fashin baki da kuma bayanan daga bakin ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da ƙasar, Ilahu Jalla mai duka ya ji kan al'umman musulmi, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomanmu baki ɗaya. Kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika za ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Haka zalika mai sauraro, za ku iya samun amsoshin tambayoyinku tare da Alhaji Bubakar Musa Garba a ƙasan comment. Fatan alkhairi, da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan shahi na Hausar mu TV, ko waɗanda suke bibiya ta a bisa kan al'ummar Niger ko kuma ahalin Riyadus Salihin, duka ina muku barka da warhaka, kuma muna godiya matuka a game da duka addu'o'i na alkhairi da ake mumu. Allah muku fiye da yadda mu ma kuke mumu addu'o'in. To, al'amura sun faru a cikin wannan sati da muke cikin shi. Idan haka babban al'amari da ya same mu shine wannan rashi da muka yi na shugaban ƙasan Iran, wanda Ibrahim Ra'isi, wanda suka samu hatsari na jirgi, sun tafi wajen buɗe wani dam a Azerbaijan, wanda makwabciya ce ta Iran. To, sakamakon wannan biki da suka tafi na buɗe wannan damkin, wajen dawowa a lokacin nan ne hatsarin ya afku, kuma aka rasa shi shugaban ƙasar na Iran da minista na harkokin waje na Iran, suka rasu a sakamakon wannan hatsari na helicopter da aka yi. Don ka kenan helicopter ne ɗauko su bayan sun dawo daga wannan ceremony na buɗe wannan barrage da aka yi na Azerbaijan. To, abinda za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa da huskokin mu aljanna ta firdausi, Allah sa sun huta, mu kuma da muka yi saura Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu gama da duniya lahiya. To, abin tambaya shine, a cikin waɗannan helicopter da suka tahi, helicopter guda uku ne suka tahi. A cikin wannan helicopter kin guda uku, guda biyu sun iso lahiya. Shi helicopter kin wanda shi shugaban ƙasar Iran yake ciki, Ibrahim Ra'isi, da wannan da minista kin shi na harkokin waje da sauran makarabansu, kamar mutum takwas ne a cikin wannan helicopter kin. To, waɗannan dukansu sun rasu, sun riga mu zuwa gidan gaskiya, saboda helicopter kin ya faɗi ya kama da wuta. Kenan duk mutanen da suke cikin kurmusu duka suka ƙone a cikin wannan helicopter kin sakamakon wannan hatsari. To, an yi ta tambayoyi a game da abin da ya sa wannan hatsari. To, har yanzu babu wata kafa wadda na ga ta hoto ta ba da takamaiman bayani a game da abin da ya faru wannan jirgi ya faɗi, a nan aka samu hatsarin wannan. Wannan helicopter ne wanda aka yi shi a ƙasar America. Helicopter ne wanda yake model American ne kuma da Canadian, wanda su suke amfani da shi, kuma irin helicopter ne wanda aka yi amfani da su tun yaƙi na Vietnam. To, irin su ne waɗannan tsahin helicopter ne. To, waɗansu shine suke gani akwai sakaki na cewa ya za a yi kar ka ɗaukan jirgi ko wannan na'ura ta abakan adawarka ka ce ka yi kar ka amfani da ita, tunda kun san yadda ake zaman takun saƙa tsakanin Amerika da Iran ko kuma da ƙasashen Turawa da Iran. Kun san irin zaman da ake.
Ana zaman takun saka da su. To su ne waɗansu bayan an yi wannan hatsari suka ce akwai sakaki matuƙa daga su ma ɓangaren na Iran, wanda sun kai matuƙa a technology, ya za a yi a ce ma ba za su yi amfani da irin jirage ko su ma kansu yanda suka iya yin na'urori iri-iri musamman na yaƙi kamar su drones da sauransu. To shi dai abin da kadara aka ce ta riga ya kwata, yanzu wannan ba shi ba ne za a yi, sai dai a ce a kokwanci gaba. To an fara zarge-zarge, waɗansu suna nuna hannuwa ga waɗansu ƙasashe, musamman su wane ne suka ji daɗin rasuwar shi Ibrahim Ra'isi, tunda akwai wanda sun yi murna, akwai wanda sun yi murna sun yi shewa saboda shi shugaban ƙasan Iran ya rasu. Akwai wanda suna daga cikin makiya na Iran, daga cikin makiyan Iran akwai waɗanda suke shewa, suke murna, suke jin daɗi saboda shugaban ƙasan Iran ya rasu. Kuma zaka samu ma abin takaici har daga cikin musulmi wataran zaka samu wasu suna cewa bai ma kamata ba a ce Allah ya ji kanshi saboda dan Shi'a ne. To kaga wannan jahilci ne, musamman irin wannan dahi da guba na aƙidanci da ɓangaranci da yawa shi kai musulmi a cikin wannan hali a yau, na cewa wai kana ganin kai musulmi ne, wai da musulmi dan uwanka da ya ce la ilaha illallah kana gani ba musulmi ba ne, wai saboda kawai bambanci na aƙida. Wanda aƙidodin kuma da ba su sani ba, kawai duka manuhohi ne na siyasa aka sa musu, aka juye shi, aka maida musu shi da sunan addini. Waɗansu suka ɗauke shi ma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon karatu da kowanne je a waɗansu ƙasashe na Larabawa aka sa musu wannan aƙidodin. Yanzu wani ko Iran ya tafi sai ka ji an ce ya zama ɗan Shi'a, kamar yadda muke gani a Najeriya. To alhamdulillah a Nijar babu irin wannan abu, babu shi, ni ban gan shi ba a Nijar. A Nijar akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan sunna, akwai 'yan duk wata firka da ka sani, amma kowa ya je addinin shi, kowa ya je aƙidar shi. Ba wani wanda za a tilasa maka a ce sai ka bi aƙidar shi. Kuma duk daga cikin wannan aƙidodi firƙoƙi sai an samu 'yan jahannama, sai an samu 'yan aljanna. Wannan tabbas yake, ba wata firka da Qur'ani ta ce ita ce za ta shiga aljanna, babu ita. Kowanne daga cikin ƙungiyoyin nan sai an samu 'yan wuta, sai an samu 'yan aljanna. To amma a yau wa'yansu saboda guba ta ƙiyayya da aka sa musu a cikin jami'o'i na 'yan Shi'a, gani suke 'yan Shi'a ma ba musulmi ba ne, wai bai dace ba ma a masa addu'a a ce Allah ya ji kansu. To wannan jahilci ne, wannan jahilci ne. Musulmi su hudda irin wannan mummunan aƙidodi da gare su, wanda suka je aka karantar musu suka zo suke taya kan junansu. To alhamdulillah a Nijar ban mu da wannan dai, wannan ni dai a Nijar ban gan shi ba. A Nijeriya dai wannan shine kullum mukabalolin wa'annan da 'yan Shi'a da 'yan sunna da 'yan dariƙa da 'yan waye da 'yan waye, duka a can zaka same su. To Allah ka shirye mu. Dan haka mu abin da za mu ce a matsayin shi na musulmi, a matsayin mu na musulmi, hakkin shi ne mu roƙa mishi gafara, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi bakuncin shi, Allah ya sa da huskokin mu aljanna shi ta firdausi. Wannan shine. To ƙasashe na Tura daman babu mamaki kamar su Amerika da Isra'ila su yi murna su ji daɗi, tunda na ga a Majalisar Ɗinkin Duniya ma da aka zo sun tashi tsaye saboda su nuna cewa lalle kamar an mutum ya mutu yadda suke nasu al'adar su ta Turawa da sauransu, za a tashi tsaye ne, a ce ai honoring kin memories kin shi da sauransu. To sun tashi su ma, amma duk da tashin da suka yi daga nan waɗansu suna sukan su da me maza su tashi, kamar suna gani ai wannan ai shi ya kashe musu mutane, yayi wani wane ne da kaza kaza kaza. To wannan ta Allah ba tasu ba. Mu dai a matsayin shi na musulmi muna kyautata mashi zato, Allah karɓi bakuncin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya huta, Allah ya sada mu a aljanna shi ta firdausi, amin. To yanzu menene zai zo gaba? Saboda waɗanda suke murna suke gani dan Ibrahim Ra'isi ya rasu shikenan Iran za ta koma baya ne. A'a, Iran hidai ta ci gaba, saboda Iran revolution ce, kuma revolution shi wannan system ne, baka iya wai ka ce wai ka yaƙi wannan system kin. Sun yi abin su ne, sun girka abin su ne, kuma sun girka shi, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun riƙe wannan revolution kin tasa, sun riƙe ta gangan gam. Shi yasa muke ce muku wannan revolution da muke a ƙasashen mu, dan haka ba wata revolution bace wadda muke so ta kasance sako-sako. Muna so mu yi irin revolution kin irin yadda 'yan Iran suka riƙe revolution kin su. Dan haka wani transition da ake zance a zo a yi wani zaɓe nan da wani shekara 3 ko shekara 5, gani muke yayi kusa, saboda sai mun yi gini, sai mun yi foundation ta kirki, wadda ko da waɗanda suka yi foundation kin sun tahi, bayan mu da za su zo, 'ya'yanmu da jikokinmu za su samu ƙasa mai incin kanta kamar irin ƙasa ta Iran, yadda suka yi tsayin daka tun daga revolution da aka yi na revolution 1979, ita ce lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo a 1979, bayan ya huto ya yi hijira ya tafi Horanshi, daga Horanshi ya ta turo wasiƙa, iya turo wasiƙa, iya turo ma matasa, iya zabarar da su Suka tashi, da ya dawo suka tarye shi. Da suka tarye shi a lokacin da ya zo aka kori Shah na Iran. A lokacin nan shi Shah Muhammad Reza Pahlavi lokacin shine shugaban ƙasa wanda yake shi karan farautar Turawa ne na Amurka ne da Ingila, su suka ɗora shi. Kuma a lokacin nan da aka zo Mossadegh ya ci zaɓe a Iran, aka kori Shah kin, ya bar Iran, ya yi hijira ya dawo Amerika. Kuma daga baya Amurka suka ma shi Muhammad Mossadegh suka mishi juyin mulki, suka mishi juyin mulki, aka maido shi dai wancan Muhammad Reza Pahlavi king ya dawo. Bayan ya dawo ne kuma a lokacin nan Ayatollah Khomeini ya zo 1979, aka yi wannan revolution, Islamic Revolution ta Iran, aka sake komai, duk wani tsari na wani demokradiyya, na wani gurguzu, na wani wani, duk suka tayi da shi, suka ka addini suka sa a sama. Ya kasance Ayatollah Khomeini shine ake ce ma le leader supreme, wannan le leader supreme kwa, kamar supreme leader. Supreme leader shine ake ce ma le leader supreme. Kenan shi shine yake saman duk wani abu na gwamnati waɗanda 'yan siyasa za su yi, to shi sai ya sa hannun shi ne a lokacin da za ta kasance doka. Shi ne yake saman sojoji, shi ke saman siyasa, shi ke saman duk wani abu da ka sani, duk wani program da ake nuclear da saura, Ayatollah Khomeini shi yake supervise kin duk waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Iran, ba president ba. President shi abin da ya shahi siyasa ne ke, amma ko president bai ɗaukan wani kuduri sai Ayatollah Khomeini ya sa hannu. To shi wannan supreme leader kin, wanda le leader supreme la, ana zaɓen shi ne, ana samun malamai ƙwararru guda 88. Wayannan malaman 88 su ne daga cikinsu ne ake zaɓen Ayatollah, sai a huddo mutum guda daga ciki. In an zo an huddo wannan conseil kin na ulema, shine conseil kin ulema 88, wannan ulema su ne za su zo su huddo Ayatollah. In suka huddo shi yanzu a lokacin nan shi sai a naɗa shi ya zama Ayatollah. To in ya zama Ayatollah kin nan, duk wani abin da ya shahi wani abu ta doka ta wani mai a ƙasar Iran, shine mai faɗa a ji, shine wanda yake da le dernier mot, shine zai faɗi magana ta ƙarshe ta zama doka. To don haka haka ne tsarin Iran yake. Kuma president, shugaban ƙasa na Iran, akwai waɗanda ake cewa le vice président. Le vice président ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, suna da dama. A cikin constitution kinsu, article 124, article 124, daga ciki ne akwai vice president na Iran har sun kai 12 ma. Kenan daga ciki akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Kenan dukkan wani abu ma ya samu shugaban kasa, ko rashin lafiya wanda za ta sa ba zai iya ba gudanar da aiki na mulki, ko kuma kamar irin yadda ta faru yanzu da Ibrahim Ra'isi ya rasu, to saboda haka nan duka aka yi su. To suna nan aje. To yanzu tuni hal an naɗa wannan Litinin, an naɗa sabon shugaban ƙasa wanda yake shine mataimaki na Ibrahim Ra'isi, wanda shine ake ce ma abin ne da Muhammad Mukhbar. Muhammad Mukhbar shine wanda yake bi ma Ra'isi, shine premier vice president. To yanzu shine shugaban ƙasa na Iran. Shi Ibrahim Ra'isi, Allah ya karɓi rayuwar shi a ɗan shekara 63. Kuma da shine ake tsammani ko da Ayatollah Khomeini ta Allah ta yi, shine zai mai da gurbin Ayatollah Khomeini, saboda Ayatollah Ali Khamenei ɗan shekara 85 ne, tsufa ya kai, kuma duk inda aka wuce shekara 85 to sauran daman duka an saka cikin jalala ne. To kenan ana gani da shi shugaban kasa Ibrahim Ra'isi shi zai remplacer kin Ayatollah Ali Khamenei in ta Allah ta yi. To gashi shi kuma ya riga ya Ayatollah Khamenei rasuwa, kenan za su zo kuma Conseil des Oulémas su diba su gani kenan yanzu wane ne kuma za a ɗauka a remplacer kin shi Ibrahim Ra'isi a bisa kan jiran kujera ta Ayatollah Ali Khamenei, a yanda maganganu suke iso mu, a yanda tsarin na tahiya na mulki na Iran yake. To wannan shine dan mutane su sani, makiyan Iran su sani, Iran revolution ce. Wannan revolution kin tun zamanin Ayatollah wannan Khomeini, yaran waɗannan matasa su ne suke tahe da wannan revolution kin, kuma yanzu ɗiyansu su ne suke tahe da revolution kin. In ma sun mutu, akwai dubabansu suna nan. Dan haka Iran girkin Allah ce. A kaf cikin ƙasashen musulmi ba wata ƙasa ta musulmi wadda take da tsari na mulki wanda yake kusa kusanci da irin yanda a lokacin da aka yi na annabta da sauransu kamar na Iran. Tunda wayannan ƙasashe Saudi Arabia da sauransu kingdom ne, mamlakatul Arabiyya ne. Wannan ne kawai wanda Ingila ce ta kirkira Saudi Arabia, wanda Ingila da Saudi Arabia da Isra'ila su suka kirkira su fa. Kirkirar Ingila ce ko Saudi Arabia fa, ba wata ƙasa bace da ake cewa wai ta musulunci, wai tsarin musulunci ne duka ake, dokokin musulunci ne ake bi. A'a, Saudi Arabia ita ce babbar aminiyar Isra'ila.
Babbar aminiyar Isra'ila ita Saudi Arabia. Lokacin da Iran ta kai ma ita Isra'ila hari, Saudi Arabia ta ki ba da sansanin samaniya da ita da Jordan da sauransu. Duka wannan kinkirar Ingila ne. Amma mutane da ba su gane ba. Waɗansu wanda suka je suka yi karatu a can jami'o'insu suna gani a waɗannan su ne suke bisa kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ina ruwansu? Waɗannan abin ne gwamnati na Saudi Arabia. Addinin musulunci shine bayan wannan kinsu tunaninsu. Shine bayan tunaninsu abin da ya sha musu kai iko. Iko ne kawai sha musu kai su. Eh, to wannan shine a wanda yau suke kula da musulmi, suka yi ba da hankali ga musulmi, su ne Iran. Wanda in dai ƙasa ta musulmi ce, to Iran ta yi ƙoƙari ta ga ta taimaka ma musulmi. Kenan duk wani tsari wanda za a zo, wa'yansu wanda aka sa musu aƙidu, aƙidun su can da za su je su duk sun yi ta zargin Iran, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, su ga Saudi Arabia mai ta yi a game da wannan rikici na Palestina da Isra'ila. Su haɗi ba su haɗi saboda san rai. To Allah ka shirye mu. Amma musulmi suna cikin abin ne gaskiya, suna cikin hatsarin gaske a yanda wannan aƙidodi suka yi tasiri suka raba kan musulmi. Shi yasa kuma musulmi suka yi rauni a yanzu, suka yi rauni saboda wannan bambanci na aƙida. Ka jibi musulmi dan uwanka ya shahada ka ce mishi kafiri. Wannan hatsarin gaske ne. In kafircin bai faɗa mishi ba, zai faɗa maka kai. Ba ka da wata hujja wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kyalke suwa abin shi dan ya zagi sahabbai ko zargi sahabbai, wannan ba shi ba zai nuna shi kafiri ne ko shiga wuta. Babu wanda ya gaya maka haka, babu shi a cikin littafin Allah. To Allah shirye mu. To dan haka wanda suke tsammani wai dan Ibrahim abin ne Ra'isi ya rasu shikenan Iran ta koma baya, wannan shirme suke yi. Wannan revolution ce a cikin jinin Iran take. Ƴan Iran, Iraniyawa waɗannan a cikin jinin su take wannan revolution kin wannan. A yanzu ne za su ƙara ma hazaka. Tun lokacin da wani bala'i ya same su, a lokacin suke ƙara hazaka Iran. A lokacin da aka kashe wancan Qasim Suleimani, ba su da jahilcin su ba, su Amurka suna ganin sun kashe Qasim Suleimani shikenan Iran za ta yi rauni ne. A'a, ai kwamanda kwamanda da gare su kamar Qasim Suleimani ba su da kilguwa. Kuma waɗanda suke da ayatollah ayatollah da gare su sun yi yawa, adadin su sun kai 1000 a Iran masu sani na addini. Wanda su ne sai an ƴan siyasa sun kare a lokacin za a kawo su masu sani da ilimi na addini, su ɗauko ilimin su na addini da saura su tantance su ce to wannan ya kamata a yi, wannan bai kamata ba a aiwatar. Haka ake. Shi yasa muka ce wannan revolution kin da ake a Niger dole sai an sayo malamai a gaba, dole sai an sa sarakan gargajiya a gaba. In muna so mu ga mun yi gini mai kyau, mun yi foundation mai kyau, dole sai mun sa addini a cikin wannan tsari wani tahiya fa. Kalmi na turayen da aka bar mu aka ce wanne un pays laïque, un pays à 99% musulman, a ce wanne un pays laïque. Ah, ouais, la séparation de la religion, donc gashi da suna des affaires de l'État. Ah ouais, an hudda wai wannan gashi da suna la religion de la politique. On peut pas séparer la religion de la politique a matsayin mu na musulmi. Manzan Allah, il portait jusqu'à quatre manteaux. C'est un messager de Dieu et c'est un père de famille et c'est un leader politique et c'est un commandant de guerre. C'est ça le prophète sallallahu alaihi wasallam. To mu gane dole sai mun komo bisa kan aqidar mu, bisa kan addinin mu, in muna so waɗannan kafirai mu ci galaba a gare su. Amma in muka ce za mu tai da irin tsarin su da irin yan boko aqida su za a sa a gaba, hal abadan abada ba za mu huta daga ƙarƙashin bauta ba. Dole sai mun sake tsari na constitution. Dole ba irin yadda muka saba ba can na wannan assembly wanda deputy kima da ake ba san aikin su ba, deputan ma da ake kai ba san aikin da suke yi ba, wanda al'umma da aka yi su jagorance ta ba su jagorantar ta. To ya za a yi a ci gaba? Dole za a ci gaba da zalunci. To dole sai an sayo Allah, sai an sayo masu sanin addini, sai an sayo wanda suke riƙe da al'adunmu na gargajiya a cikin tsari na mulki. Ba za a hudda su ba. In an hudda su to za a samu matsala, za a samu matsala. Tura za su ci gaba da mallakar mu ne. Dole sai mun dawo da al'adunmu in muna so mu wanke wannan ƙwaƙwalwa da aka wanke mu, mu korar da ita. Wannan colonisation mentale da aka mu, dole ne il faut qu'on fasse une décolonisation mentale si nous voulons aller de l'avant. Dole ne sai an yi wannan. To wannan mu kula mu gani. To Iran wannan foundation kinsu ba mutuwar wani leader guda ba ko biyu ko uku za ta sa wannan revolution kinsu ta yi arrêté. Ba zai taɓa ba dakatar da wannan revolution kinsu. Revolution kinsu tun lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo, revolution kinsu ta tafi kenan insha Allah. Kuma waɗannan zuwa gaba su ne za su ci galaba a duniya. Wannan Iraniyan kin waɗannan sai sun yi, a yanzu ma suna cera, kuma duniyar wannan gaba l'avenir la waɗannan su ne Iran ne, Rasha ce, China ne, su ne za su ɗauki wannan empire kin na Amurka da sauransu.
Duka za su yi collapse ne, saboda kafin su zo wannan empire kin ya ve l'empire Ottoman ya faɗi, ya Empire Ottoman ya faɗi, wanda duka da manahuci da rauni na musulmi ya kai Empire Ottoman ya faɗi. Kuma akwai empire da aka yi na Ingila, akwai empire da aka yi na Rasha, duka su ruguje. Kafin can can da an yi dola ta Romawa, Romawa su ruguje. An yi dola ta Farisawa, Farisawa su ruguje. Duk wata dola da ka gani ba za ta dawo ba a duniya a ce ita ce za ta yi tsira. Lokaci zai zo wanda za ta hau, lokaci zai zo wanda za ta sabka. Su ma waɗannan Amurkawa da waɗanda suke Turawan yamma, lokacin su ne zo, lokacin mutuwar su ne ya fara zawwa. Insha Allahu su ma za su tafi ƙasa, kuma waɗansu sabon fawa za su taso su hayo saman su, kamar su Iran, kamar su China, kamar su India, kamar Afirka, kamar Rasha. To wannan su ne zuwa gaba Afirikan wannan. Kuma waɗannan ƙasashen namu na AES, wannan revolution kin da ake, in muka riƙe da kyau, tahiyar nan ta duniya ta gobe, insha Allahu da mu za a yi. Amma sai mun sake tsari, sai mun sake tsari na kundin tsari na mulki, sai mun sake, ba irin na demokradiyya ba. Mu yi demokradiyya wadda ta dace da mu, wanda za a sayo addini, a sayo al'adunmu na gargajiya da sarakan gargajiya, a ba su muhimmanci, malamai a sayo su, a yi sena, majalisa ta dattawa waɗanda za su riƙa tantance al'amura, ba sai dole wanda suka je suka yi boko ba. Wanda suka yi boko, abin da za su bi, abin da Turawa suka koya musu, uwayen gidansu, su za su bi. Kenan ba za mu taɓa huta daga ƙarƙashin mulki na mallaka, saboda an mallaki kwakwalenmu. Dole wannan mallaka ta kwakwale sai mun hudda kanmu daga cikinta. Abin da zai hudda mu daga cikinta shine mu koma bisa kan addininmu da al'adunmu. Wannan su za su ba mu ƙarhin da dabara da za mu yaƙe su, wanda su ba su santa ba. To wannan shine kenan. Iran wannan dashen Allah ne, saboda addini suka sa a gaba. Duk abin da zaka je ka faɗa, ka faɗa na aƙida, addini suka sa gaba. A ƙasashen musulmi yanzu babu wanda suke da tsari wanda suke bin har da dokoki na addinin su da saura suka sa gaba kamar Iran. Saboda si wannan le leader suprême, c'est lui qui a le dernier mot. Et le leader suprême, c'est quoi? Il consulte le Coran et les hadiths du prophète sallallahu alaihi wasallam et la sunna du messager sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna bin aqida ta Sayyidina Ali da jarumtakar shi da duka yanda Sayyidina Ali ya yaki da sauransu, haka Iranian suke. Shi yasa ka gani a duniya ba wata ƙasa da bata shakkun Iran, musamman kafirai. Kuma wannan revolution kin Ayatollah Khomeini shi kata, ba 'yan boko ba suka kawo ta, 'yan addini suka kawo ta. Addinin suka ba kima, suka ba muhimmanci, shi yasa Allah ya tsayar da kawahuwansu. To mu ma dole sai mun koma ga addinin nan, sai mun koma ga al'adunmu, sarakan gargajiya da aka ruguza su, dole sai an tada sarautar nan ta gargajiya, addinin mu sai an sayo su a cikin duka tsari na mulki. In ba mu sa su ba, muka ce za a zo a yi sankan a kare wani, a zo a yi election a yi wani ne, billahi lazi tura za su dawo. Saboda waɗannan duka daman renan su ne. Daga sun dawo kuma suka fara musu zancen élection de la démocratie da sauransu, wane ne waye kaza kaza, za su ce eh, a kai kawai a dawo demokradiyya irin ta Turai. Tahi waɗannan jahilai ne, ba za ta yi da su ba, malamai me suka sani, sarakan gargajiya kawai me suka sani kawai, a non nuwan ne fa da kwar. To shikenan, za mu koma gidan jiya. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan abin da ya faru a Iran, muna taya Iran wannan jimami, kuma muna meka ta'aziyar mu ga duka musulmi baki gaba ɗaya na faɗin duniya da mutanen Iran. Muna meka ta'aziyar mu zuwa gare su. Allah ya ba su haƙuri da dangana, kuma Allah ya mayar musu gurbin a Ibrahim Ra'isi da wanda ma ya Ibrahim Ra'isi, insha Allahu. Kuma Turawa ba yanda za su iya da Iran, babu yanda za su iya da Iran, insha Allah. Wannan dashen Allah ne, duk wanda ya riƙe Allah to ba zai taɓa yin kunya ba, wanda ya isa ga bayan shi. Yau suke nema su ga bayan Iran, ai ba yau ba ne, ba yau ba ne. Tura mulkin mallaka sun yi amfani da musulmi ma dan sun yi amfani da Iraq da Saddam dan aje a ruguza Iran. Suka yi wata shekara 8 ana gwabza Iran Iraq, amma Iran ta zamana da kawahuwanta. Ƙasashen Larabawa da ƙasashen Amurka suka shiga ma Iraq dan a shahi Iran, Iran bata shaho ba, saboda a zuciyarsu suka riƙe Allah. Suka tashi, yaro ɗan shekara 13, 15 ko za ta zai rataye bindiga zo gurin koshe ce mun tahi, ta ce in ba mu gamba sai a Dar Salamu. Haka ƴan Iran suke, sun riƙe Allah, sun san in sun mutu jihadi ne suke yi. Ba kamar wancan sauran Laraba ba masu tsoro, su Saudi Arabia da sauransu, waɗanda su ne aminan Amurka da Isra'ila, waɗanda su ne ƴan ahalar sunna suke karewa, ba sa so su taɓa su. Amma za ka ji suna a Iran me suka yi, dan harsashi nawa suka jefa, wane ne wane ne, kaza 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 kaza, saboda su an musu wankin ƙwaƙwalwa a inda suka yi karatu. To Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu musulmi, Allah haɗa kanmu. Wannan bambance bambance na aƙida babu inda zai kai mu, sai dai mu yi rauni, kafirai kuma su ci gaba da ragargazar mu. Wannan shine alƙawalin Allah. In har ba mu kama jikinmu ba, muka riƙe kanmu, to su kuma kafirai Allah zai ba su galaba.
Manzon Allah ya roƙo ce Allah kar ka kawo kafirai su ci galaba a gare mu. Ya roki Allah, Allah ya ce ban baka ba, saboda al'umma ka su da kansu ma za su fara, sai dai in ɗaya daga cikin, in dai al'umma ka sun kasance gashi da suna sun kama junansu, in kuma ba su kama junansu ba kafirai za su ci galaba a gare su. Abin da ke faruwa a yanzu kenan. To Allah ka shirye mu. To wannan shine kenan abubuwan da suke faruwa a game da wannan al'amari na rasuwa ta Ibrahim Ra'isi. A yanzu dai har yanzu ba a huddo ba aka ce ga wanda suke aka ɗora ma alhakin shi wannan abin ne ya wannan rasuwa ta Ibrahim Ra'isi. Waɗanda dai suke zarge-zarge, ana zargin Isra'ila da Amurka saboda su ne abokan hamayyarsu. Ana gani tana yiwuwa su suka yi sanadiya ko faso jirgin aka yi ko wani abu aka sa a cikin jirgin, tunda jirgin wannan kiral Amerika ne kenan tana yiwuwa, Allahu a'alam. Har yanzu dai babu dai wanda ya fito ce ga wanda ya abin. Su 'yan Iran ba su ce ba, ana investigation, ana investigation jusqu'à présent kenan, ba a huddo ba aka ce ga waɗanda suka yi kaza. Kawai mu abin da za mu ce, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mishi. Mu kuma da muka saura, in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Iran tana nan da shan Allah ce. Wannan rasuwar Ibrahim Ra'isi ba zai sa su yi rauni ba, sai dai su ƙara ƙarfafa, saboda sun haɗa kansu, saboda sun san manufa, sun san inda suke so su isa, kuma suna kishin musulunci da addinin musulunci su Iran. Wajibi ne musulmi su sa su addu'a a cikin wannan juyayi da suke. Muna taya su addu'a kuma muna miƙa ta'aziyyar mu. Allah jikan Ibrahim Ra'isi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare musulmi da musulmai duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya ragwargaza kafirai da kafirci a duk inda suke a faɗin duniya. To assalamu alaikum.